Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 45. Ta buɗe wa Uwaliya durowanta, ta hau bincike. Ƙaramar takarda ta jawo za ta buɗe. Danejo ta yi saurin cewa, don Allah kada ki buɗe, amana ce, ni kaina ban san meye a ciki ba. Wani mugun kallo ta mata ta sake bankaɗewa, sai ga gwalagwalai. Nan kowa ya buɗe baki cike da mamaki. Uwaliya ta rafsa salati tana tafa hannu ta ce, Daneji, yanzu tsofai-tsofai da ke kike sata? Wannan uban gwalagwalai ki kai su ina banda shegen son zuciya da kwaɗayi? Danejo a raunane ta ce, na rantse da girman Allah ba sata ne ba, wallahi na marainiyar Allah ce aka bani tare. Wuce mu je wurin Hajiya Zinnira, ita kaɗai za ta wanke ki idan ta ce ba nata ba ne. Yau na ga abin da zai kashe ni. Ta ƙarasa maganar tana saƙale envelope ɗin cikin lalitarta. Danejo ba tare da fargabar sanin da gaskiyarta ta bi bayan Uwaliya zuwa ɓangaren Hajiya Zinnira. Danejo cikin yanayi na mamakin halayya da yanayin gidan ta bi Uwaliya har ɓangaren Hajiya Zinnira. Cike da isa Uwaliya ta ce, ki tsaya a nan in je in sanar da ita. Wallahi in dai sata kika yi mana sai kin fuskanci tozarci, muna kallon babba da ke ashe-ashe. Danejo bata ce komai ba, burinta ta ba da envelope ɗin da ta sa a lalitarta, sannan su ba ta haƙƙin marainiya, tunda ta san ba sata ta yi ba. Ta fi minti 15 a zaune ba wanda ya zo inda take. Uwaliya ce ta miƙa wa Hajiya Zinnira gwalagwalan. Da sauri Hajiya Saratu ta sa hannu ta amsa. Ta saki baki tana jujjuya dan ƙareren sarƙa da ɗan kunne da kuma awarwaro har guda shida. Miƙa wa Zinnira ta yi tana cewa, ba gwalagwalan Yaya ba ne, amma tabbas sato su ta yi. Waɗannan sarƙoƙin sam babu irin su yanzu. Tun shekaru 18 zuwa 20 ko a lokacin in ka ga irin su to tabbas na manyan masu kuɗi ne, yanzu ma ba ƙananan kuɗi za su yi ba. Hajiya Zinnira jujjuyawa kawai take cike da mamaki ta ce, mai aiki ce kuma? Uwaliya ta ce, i Hajiya. Sake juya su ta ce da alamar tambaya tare da ita. Ba yacce za a yi a same su wurin mai aiki. Zan ajiye a wurina sai ta kawo man hujjar nata ne ba sata ta yi ba, sannan zan maida mata. Jin haka ya sa Uwaliya fitowa tana cewa, mace mai aiki da wannan sarƙa, ai in tana da shi sai ta nemi gun zama mai kyau. Tabbas akwai manufar da ta kawo ta gidan nan. Ja ta ta tsaya ganin Daneji zaune a ƙasa tana jiranta. Hajiya Zinnira ta ce za ta ajiye a wurinta. Duk sanda za ki tafi ba tare da wani ya zo ya ce kin yi sata ba za ta baki. Miƙewa ta da sauri ta ce, Uwaliya, duk abin da za ku mun ku mun, amma don Allah ban da haƙƙin marainiya. To ni dai saƙo na isar, sannan maraici ai kowa ma na duniya maraya ne. Da haka wuce ta wuce abinta. Takaici ya rufe Danejo. Ita da ke son samun wani gurin ta gudu, yanzu ya suke so ta yi? Ba yacce ta iya, dole haka ta fito ta koma ɓangaren su. Ta samu Uwaliya ta ce, na ji a bar gwalagwalan wurin su Hajiya, amma don Allah ba ni takardar nan, amana ce, ko ni ban san meye a ciki ba. Cike da neman magana Uwaliya ta zaro ta buɗe, wanda hakan ya sa hoton faɗuwa. Danejo za ta kai hannu Uwaliya ta yi saurin ɗauka. Ido ta zuba wa hoton kafin ta yi tsaki ta ce, sai ka ce wani abin arziki, hala 'yarki ce. Danejo ta amsa ta zuba wa budurwar ido. Kyakkyawa ce sosai kuma matashiya wanda ke nuni da ba za ta wuce shekaru 19 zuwa 20 ba, amma hoton kana gani ya kwana biyu. Ko ita ce mahaifiyar Mundo, don ta ga kamanninsu. Ji ta yi ƙwalla ta kawo mata a ranta ta ce, ka tafi ka bar ni da hoto ban san komai ba. Uwaliya kan fita ta yi don sam sai ta ji kishi da haushin Daneji ya kama ta. Ta ina ta samu wannan gwalagwalan? Kuma wai ba sace wa Hajiya Zinnira ta ba. Minal kam ta isa adires ɗin da aka bata. Ta kalli haɗaɗɗen apartment ɗin ta ce, I'm sure a sama zai zauna. Yanda zai dinga tsayawa a window, don yana cikin hobby ɗinsa. Murmushi ta ta zare glasses ɗin da ke kan fuskarta ta ce, just wait kafin na zo na kwanta a bayanka. Kalaman Alhaji Hussaini ne suka faɗo mata, da ya ce kar ta sake ta zubar da mutuncinta. Ta yi saurin cewa kanta, ai yayana ne, it's normal tunda ba zina za mu yi ba. Ciki ta kai tsaye ta tsaya a reception tana tambayar su lambar apartment ɗin da yake. Cike da mamaki ta kalle ta bayan ta gama dubawa ta ce, "Sorry miss, ba mu da wanda ke da wannan sunan." Ta yi maganar cikin yaren Turanci. Minal ta ja tsaki ta ce, ƙila ma da sunan abokin shi suka kama gun. Bari na kira Faruk in ce kawai ya ce ya sauko akwai surprise. Tana magana tana ɗan matsawa gefe kaɗan. Kira biyar ta masa amma babu amsa. Wayar daga baya ma ta ji an ce a kashe take. Ranta ta ji ya masifar ɓaci.
Hankalinta ya ɗan tashi kaɗan. Da sauri ta kira Arab, nan ma ya fi sau shurin masaki, amma an ƙi ɗauka. Hankalinta ne ya sake tashi. Jiki a sanyaye ta kalli gun tana ganin ta sake tambaya. Sai dai bayan ta je receptionist ɗin ta ce mata babu ma wanda suka zo daga Najeriya a list ɗin. Don su ƙa'ida ne kafin su bar mutum ya kama sai sun yi checking, kuma dole sai da passport. Ta koma ta zauna ranta duk ba daɗi. Nan da nan ta ɗan kishingiɗa a kan ɗaya daga cikin kujerun gurin. Tana sake kiran Faruk. Sai dai har yanzu wayar shi a kashe. Tana nan zaune barci ya fara ɗaukar ta. Dama ta kwaso gajiya. Ta sake wata gajiyar wanda ta ci ƙarfinta. Bacci mai nauyi ne ya yi awon gaba da ita. Alamun taɓa ta ta ji an yi, wanda ta zabura ta kara wayar a kunne. Sai kuma ta ga receptionist ce. Kallonta ta yi tare da gyara zama ta ce, "An gan shi?" "Unfortunately ba a nan yake ba, kuma mu ba za mu iya taimaka miki ba. So please za mu yi canjin shift, masu aikin dare sun zo, za ki fita." Miƙewa ta tana jin zuciyarta na wani irin suya. Wayar Faruk ta sake kira bayan ta fita. Ga mamakin ta wannan karon ta ji ta shiga. Cikin hanzari ta gyara tsayuwarta a waje tana sake riƙe wayar. Faruk ya fito daga toilet ya ɗau wayar, har ga Allah shi ya ma manta da ita. Tun bayan ya dawo daga lectures ya wuce library ya kashe wayar sai ya fara karatu. Minal bata jira komai ba ta ce, "Faruk, wannan wani irin wulaƙanci ne, address ɗin ina ka bani?" Ya gumtse dariyarsa ya ce, "A'a, ni nan Yaya Arab ya turo mun, ba can ba ne? Ni ina nan na ɗauka kuna ta shan love." A ɗan ƙule ta ce, "Ba nan ba ne wallahi, tun ɗazu ka bar ni a zaune ina faman bulayi." "To yanzu dai ki koma inda kika kama ki zauna tun da dare ya yi yanzu. In ya so gobe sai na amso miki. Kin san wulaƙancin Yaya Arab, I'm sure da sanin shi ya min haka. Maybe baya son takura." Ya yi maganar da biyu. Ajiyar zuciya ta yi jin gaba ɗaya jikinta ma ciwo yake kafin ta ce, "Don Allah Faruk, ina jiran ka goben, please ka amso min correct address ɗinsa." To kawai ya faɗa ya kashe wayarsa. Ya tuntsire da dariya ya ce, "Ko haka na bar ku na rama wa Ummi abin da kuka dinga yi mata." Washe gari ma haka ta yi ta jiran Faruk, waya kuwa ta mishi ya fi a ƙirga. Ganin zaman ba zai yiwu ba ya sa ta fito ta dinga bi hotels da apartment tana nuna musu hoton Arab, wai ko ya sauka a nan. Ga shi abin haushi, kowa sai ya ce ta kira shi mana, bayan bata san adadin kiran da ta yi masa ba. Minal kwana 4 ta jera kullum sai ta fita yawon neman Arab. Yau a gajiye tiƙis ta dawo. Ta faɗa kan gado, ko takalmi da ƙyar ta iya cirewa. Wayarta ta kalla da take ringing. Ganin Faruk ne ya sa ta yi saurin miƙewa zaune ta ɗauka ta ce, "Faruk, ashe baka da mutunci, tun yaushe nake jiran ka?" "Minal, ki yi haƙuri, wayar tawa ce aka sace, sannan an samu matsala fa." Kamar tana gaban shi ta wurga mishi harara ta ce, "Ni matsalar ko ma ta mecece ba ita ce a gabana ba. Kawai ka bani address da sabuwar lambar Yaya Arab." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ashe ba a nan ya sauka ba, yana Bulgaria." Cikin murya mai ɗaga sauti sosai ta ce, "What?" Ta tashi tsaye kamar zararriya. "Me kake nufi? Ba ma a ƙasar nan yake ba ko me?" Faruk cikin alamun tausayi ya ce, "Yes, ba nan ƙasar ba ne. Banda iskanci ka san ba nan ba ne ka bari aka biya min kuɗin makaranta da duka sauran abubuwan buƙata a nan. Yanzu ta ina zan tafi Bulgaria? Me kake so na ce wa su Momi? Wallahi ka cuce ni Faruk." Ta rushe da wani irin kuka. Faruk ya haɗa leɓɓansa na sama da ƙasa kafin ya ce, "Ai kin girme ni a nan. Ki kira babanku, ai ke 'yar gata ce. Sannan garin fa masoyi baya nisa." Zuciyarta ke wani tafasa. Ta wulla wayar kan gado ta saki ihu tare da fara zarya a ɗakin. Jiya ta gama yi wa Alhaji Hussaini ƙarya ta ce ai har ta fara registration na school, sannan ta ga Arab sau biyu suna zuwa cin abinci. Ya za ta yi yanzu? Shi ne aka ce ƙwarya fure take yi ba ta 'ya'ya. Arab a cikin kwanakin ya mai da hankali sosai kan course da ya kawo sa. Fatansa kasuwancinsa ya ƙara bunƙasa sosai. Sun ɗan zagaya garin da Kamis. Yau ma sun fita wurin cin abinci. Suna dawowa kowa ya wuce apartment ɗinsa. A gajiye yake. Wanka ya yi sallah sannan ya ɗau lemun shi yana sha. Yana duba wasu takardu. Haka kawai ya samu kanshi da duba agogo kamar wanda aka faɗawa. Fuska ya ɗaure sosai ya ce, "In banda Ummi ta saka ni akan me zan dinga kiran yarinyar nan?" Kwafa ya tunowa da yacce ta amsa gaisuwar da ya yi. Ga shi ko maganar saki ya mata sai ma ta nuna mishi ya san yadda zai yi. Kiran lambar ya yi yana sake ɗaure fuska kamar tana ganin shi.
Munɗo zaune take kan sallaya tana bitar haddar da suke yi. 9:15 na yi ta rufe Ƙur'ani ta miƙe za ta ninke sallaya. Jin ƙarar waya ya sa ta kalli wayar ta ɗan yi murmushi ta ce, "Su Yaya Arab. Ba yanda aka iya dole a kira." Ta ƙarasa maganar tana ɗaukar wayar. Ta ce yau ma sai na ɗana jan ajin. Tana ƙoƙarin sa hannu ta ɗaga wayar ta katse. Baki ta buɗe cike da mamaki ta ce wayar ma har ta tsinke. Ƙila ma shi ya kashe. Ta kalli wayar cike da takaici. Arab ajiye wayar yayi ya ce, kin taimaki kanki da baki ɗauka ba. Dama ba son wayar nake ba. Munɗo hannu ta sa ta kira shi. Ido ya ɗan rintse ya ce rainin wayo. Wato wayar ma tana hannunta. Yana kallon wayar har ta katse. Don dama baya ɗaga wayar Ummi. Zai sake kira ya ji ƙarar bel. Miƙewa yana duba waye. Kamis ne abokin shi ya miƙa mai ƙaramar jakar takarda ɗauke da tambarin Subway. Ya ce ka manta da snack ɗinka. Amsa yayi ya ce na gode. Sallama suka yi ajiye kan bedside drawer. Ya ɗau waya ya sake kiranta yana cewa kika bari ta katse wannan karon za ki gamu da ni. Dab da kiran zai yanke ta ɗauka. Ɗan jin shiru ya sa ta ɗauka ba zai kira ba. Sai kawai ta ajiye wayar tana neman kwanciya. Shiru ne ya ratsa kafin ta dake ta ce ina wuni. Na ɗauka jira kike yi na gaishe ki ai. Baki ta taɓe, shi dai masifa kamar akan shi aka fara ta. Ta ce ranar ma fa kai ne ka ba. Wai yaushe kika raina ni ne haka? Ni sa'an ki ne za ki dinga min magana ba respect? Yanzu da na kira ki shi ma raini ne yasa kika ki ɗauka? Munɗa baki ta buɗe cikin mamaki. Zuciyarta ɗaya ta ce, Yaya Arabi na kira fa baka ɗauka ba. Haka kawai ya ji kalamanta sun mai zafi ya ce, Ni kike wa magana haka? Kai ta girgiza cikin shakkar yadda ya tambaye ta a ranta ta ce, wannan mutumin akwai masifa. Ga mamakin ta ashe wai a fili ta faɗa. Sai ji ta an ce, masifa? Ido ta zaro cikin shakka. Sai dai kalaman Naja ke sake dawo mata. Wanda hakan ya sa ta yin shiru don ta san tana magana tabbas zai gane tsoro take. Magana nake miki. Shiru ta sake yi wanda hakan ya tunzura shi. Ya kashe wayar gaba ɗaya. Ya ɗaga batul na lemunsa sai da ya shanye tas ya ajiye. Tabbas yarinyar nan akwai mai zuga ta. Don ya tabbatar da a ce da ne da yanzu ta fara bashi haƙuri. Sannan yana magana har ta iya bashi amsa. Bayan magana sosai ba ta iyawa a gaban shi. Har ya kwanta yana mita abin da bai iya ba. Ko tunowa ya sai ya ji ransa na sake ɓaci. A ɓangaren Munɗo, wayar ta bi da kallo ta ce, "O ni wannan anya akwai wanda ya kai shi masifa." Tabbas yau ta sake tabbatarwa Ummi ba maman shi bace, don ba yanda za a yi mace mai haƙuri irin ta ta haifi masifaffe haka. Kwanciya tai tana cewa, ni kam in ka dawo ka datse auren na yi zama na gun Ummi. Salama kwana biyu kullum a gajiye take dawowa gida, wanka kawai take ta kwanta. Washe gari ta shirya ta ci ado ta tafi biki, shi yasa hankalinta sam bai kai kan kulolinta ba. Jauro ne ya gama sa kaya ya kalle ta tare da ciro 2,000 ya ce, ga na cefanen yau. Kallon kuɗin ta yi sannan ta kalle shi sheƙeƙe ta ce, uban me 2,000 za ta min? Kai ya girgiza ya ce, Salame, ni kam sai yaushe za ki dinga gode wa Allah. Da 2,000n ma ina na ganta, sannan ina laifi tunda akwai kayan abinci. Kayan miya da nama ne ba zai isa ba. Kike son ki ce ko me? Tsaki tai ta ce, ni dai wannan ƙaddarar aurenka na gaji da ita. Manyan mata suna can mazajensu na ba su 10,000 na girki ni 2,000, sai ka ce wata asararriya. To ba zai yiwu ba. Kai ya girgiza kawai ya juya ya bar ɗakin. Ko shayin da ya saba haɗawa ya sha yau bai yi ba. Haka ya fita. Fitowa ta yi daga ɗaki tana cewa, ƙawayena kowa ya zama mai kuɗi sai ni ce kullum a wulaƙance. To ba zai yiwu ba. Rahina ce ta fito daga ɗaki sanye da kayan barci tana miƙa. Kai ta girgiza ta ce, ni dai ban yi dacen jin daɗi ba. Dan iskanci jiya da kika dawo kin ɗauka ban ga sanda mai gwab ɗin nan ya ajiye ki ba. Rahina ta ware ido ta ce ba shi ba ne Umma. Dama ta yi haka ne don ta bugi cikinta. Hakan ya sa ta yi kicin tana cewa wanda yarinyar nan da aka yi biki ta aura shi kanshi attajiri ne. Amma ke kina nan kina kula masu motar haya. Idanuwanta ne suka kai kan saman drawers na kicin bata ga kulolinta ba. Shiga ta tana dubawa, sai dai babu su babu alamar su. Sai ma rashin bulanda da ta gani. Kai tsaye ta nufi ɗakin Bilal har tana neman faɗuwa. Yana kwance rubda ciki yana baccinsa. Fiya wata ta gani a gefe kawai ta buɗe. A fusace ta hau zuba masa. Wani mahaukacin zabura ya daka tsalle ya ce, Umma menene kike yi hakan? Tana huci ta ce, dan gidanku ina kuloli na?
Ido ya kifta ya ce, "Haba Umma, wannan yawa ne wallahi. Akan wannan kulolin da gaba ɗayansu ba su bi 20,000 ba kike min haka?" Daƙuwa ta mai ta ce, "Ungwanan. Dan iskanci kulolin da na siya masu uban tsada ka saida 20,000?" Bayan kansa ya sosa ya ce, "Yanzu dai ki bari, akwai wacce in ta zo za ta bani kuɗi zan biya ki." Baki ta buɗe ta ce, "Fita wallahi ka amso min kulolina kafin ka ga ɓacin raina." Fita yana cilla hannu yana ƙunƙuni don shi kan ba abin da zai amso. Wai ke me yasa sam ba kya abu da hankali? Minal ta share ƙwallarta jin kalaman Momi kafin ta ce, "Momi, ya zan yi? In Abba ya ji ban san me zai faru ba." Inna lillahi. Ke dai sam wallahi ban san me ke kanki ba. Da baki tsaya kin san ina yake ba kika ɗaga mana hankali. Minal ta sake goge ƙwalla ta ce, "Ki turan kuɗi na je can ɗin na duba na ga akwai jirgin ƙasa tafiyar awa 4. In na je zan sa Yaya Arab ya canza min makaranta." Tsaki tai ta ce, "A mafarkin ki ba, wannan yaron da ko kallo baki ishe shi ba. To wallahi sai dai ki zauna a nan ki gama karatun, in kin dawo a san abin yi. Dan kina kallo bashi babanki ya amsa, in har ya ji shirmen nan da kika yi ke kanki kin san me za ki ji da daɗi ba." Tana kaiwa nan ta kashe wayar tana jan dogon tsaki. Sam bata san me ke damun Minal ba. Haka Minal ta ci kukanta. Gashi Faruk ma ya ƙi daga wayarta. Dole ta haƙura. Salame ta zo gidan su Mundo kusan sau 5, sai dai ba damar satar kaya sosai. Haka za ta zo ta wayance su gaisa ta fito. Wannan abu na damunta, don Ummi sam ta ƙi sake mata fuska, wanda hakan ke sa ta shakkar ta sosai. Jauro kam sau ɗaya ya ga Mundo, shi ma ita ce ta damu Ummi ta mai waya da ta ce za ta je, ya ce a'a, gara shi ya zo, don bai son su haɗu da Bilal. Ita ma ta fi son ya zo saboda Biliya da Rahane. Minal abubuwa sun cakuɗe mata, yayin da komai baya mata daɗi. Ta rasa mafita ko hanyar da za ta bi wurin shawo matsalar da ta kunno mata kai. Tana cikin tsantsar nadama na zuwan ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar magani na zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.